To a yanzu dai a iya cewa wato aski ya zo gaban goshi, musamman ma a wannan shari'a da ake gabatarwa ta Sarkin Kano Aminu Ado Bayero tare da Sunusi Lamido Sunusi akan kujerar Kano. Idan aka yi duba da irin yadda aka gabatar da zaman kotu, musamman ma a yau, wanda hakan ya ba da damar da wato ita kotun ta saurari kowane ɓangare, inda kuma kotun ta ba da musamman wani umarni ko kuma ta ɗage shari'a zuwa a 19 ga watan wannan wata mai kamawa domin a ci gaba da sauraron wannan kara ko kuma a yanke hukunci na wannan kara. Duk da dai babban labari da ke zuwa, musamman ma aka duba a yanzu, shine kotu ta ɗage wannan zaman kara ne wanda za ta yanke hukunci a ranar 19 ga watan mai kamawa. So wannan na ɗaya daga cikin musamman ma abin da ya fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, wanda ake ganin cewa shin Sarki Aminu Ado shine zai ci gaba da riƙe kujerar sarautar kamar yadda aka sani a da can baya, koko Sarki Sunusi shine wanda zai riƙe wannan kujera kamar yadda aka sani daga baya, bayan da ita wato gwamnatin jihar Kano ta canza wasu dokoki wa'inda suka ba wa Sarki Sunusi damar komawa kan kujerai tun bayan lokacin da gwamnatin Ganduje ta sauke shi daga kan kujerar shi ta Sarkin Kano, inda kuma ta maye gurbin shi da Sarki Aminu Ado Bayero. To dai wannan dambarwa da ake ci gaba da fuskanta, musamman ma a masarautar Kano, ana kallon cewa ta ɗauki wani sabon salo, wanda ake ganin cewa a kowace gwamnati da irin salon da take tahiya, duk da dai wasu al'amurorin sun canza ba kamar yadda aka sani a can baya ba, wanda a da Abba Kabir Yusuf shine a gwamnan jihar Kano, wanda kuma a gwamnatin shi ce ta tsige sarki, wato Sarki Aminu Ado Bayero, daga kan kujerar sarauta, inda ta yi maye gurbin shi da Aminu da Sarki Sunusi Lamido Sunusi. Duk da dai da yawa mutane, musamman ma a yanzu, suna kallon cewa shi Abba Kabir Yusuf ɗin ya dawo jam'iyyar APC sakamakon jam'iyyar da ya ci zaɓe a jam'iyyar NNPP wadda suka yi tare da madugu a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma kuma yanzu ana kallon cewa ya dawo jam'iyyar APC, wanda a wannan lokacin ma ake ganin cewa kamar a dawo shi jam'iyyar APC ka iya tsige Sarki Sunusi Lamido Sunusi. To amma sai dai hakan bata yiwu ba, inda aka ga sababbin salo, musamman ma ga shi gwamnan jihar Kano, wanda aka saurara a jishin wani mataki ne shi gwamnan zai ɗauka. Sai dai a wannan lokacin ko kuma a wancan lokacin, an ji lokacin da shi mai girma gwamna yake magana kan cewa zai iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin cewa ya sulhunta rikicin masarautar Kano. To amma sai dai daga wancan lokacin zuwa yanzu, har yanzu dai babu wata hanya ko kuma wata gaba da ake ganin cewa an ɗauki hanyar da za a yi wannan sasanci domin a samu a tabbatar da shin wane ne sarki a tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da kuma wato Aminu Ado Bayero. To dai yanzu dai ana jiran dai a ga abin da zai faru, musamman ma a wannan wata mai kamawa, wanda ita kotu za ta yanke hukunci, wato babban kotun da ke Abuja za ta yanke hukunci akan hukuncin da aka shigar na ƙara, kuma a tabbatar da wane ne sarki a wannan lokaci.